Bismillahir Rahmanir Rahim. Tazarar da ke tsakaninmu, kashi na 11. Zuciyarta cike da farin cikin addu'o'in da ta sha daga gare su, ta wuce makaranta. Tunda ta sa kafarta a cikin makarantar gabanta ke faɗuwa, ba don komai ba, don Di Yusuf da take fargabar gani. Da ta hangi namiji ya doso ta, sai ta yi saurin kau da kai. Kai har gani ma take kamar gizo yake mata. Kirjinta na dukan uku uku yayin da take karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ba ita ta samu kwanciyar hankali ba sai da ta ganta a cikin hostel. Kaf ɗakin ita ta riga kowa dawowa. Mayafi da jaka ta aje ta shiga gyaran ɗakin. Dan tana tsimayen Zulaika har ta tabbatar ba za ta dawo a ranar ba. Hakan ya sa ta zama sukuku kamar ragowar ciwo. Da yadda ta so kar ta zurfafa tunani, hakan ya gagara. Sai ta ɗauki littafin da ta fi so, wato Don't Be Sad. Ta fara bibiyar hikimomi na samun nagartaccen kwanciyar hankali, da haka bacci ɓarawo ya sace ta. Washe gari Monday ba su da aji, sai ƙarfe 9 na safe. Hakan ya sa ta ɗauki lokacinta wajen shiryawa. 8:30 daidai ta fito daga hostel. Sauri take don ba ta fatan ganin Di. Ta kai daidai biological science da za ta bi ta je chemistry department inda za su yi ajin, ta jiyo sallama. Ƙara sauri tai don ba ta da niyyar tsayawa, duk da sautin murya kamar wanda ta sani ne. Anta Amatullah, an tashi lafiya? Ya faɗi. Hakan ya sa ta jiyowa. Tana ganin fuskarsa ta juya cikin sauri ta ci gaba da tafiya. Ba za ta ce ga yadda aka yi zo gabanta ba. Dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi na tunanin ya faɗa miki ne, shi yasa na kai ki. Dan Allah ki gafarce ni. Ya ce cikin sanyin murya. Ni babu laifin da kamin ya Hamza. Ban tsaya ba ne saboda guje ma keta haddin aure. Babu sauran alaƙa tsakanina da Di. Ina masa fatan alkhairi. Ta ce tana mai jan jikinta, ganin taran tana gabatowa. Ban gane haddin aure ba. Ai ba a sanin maci tuwo sai miya ta ƙare, ya faɗi yana dariya. Wannan miyar ta daɗe da ƙarewa. Yau kwana 10 kenan da ɗaura min aure. David bai faɗa maka ba? Ta ce tana ƙirƙiro farin ciki. Kin ga yau kwana 10 kenan da mutuwar mahaifin Di Yusuf. Ki ce dabin rashi yayi, ya faɗa cike da alhini tare da tausayin amininsa. Allahu akbar, Allah ya ji kan musulmai, su kuma Allah ya ba su haƙurin rashi. Bari in je kar in latti, ta ce tana barinsa a tsaye. Mamaki ya cika shi ainin. Amatullah kuwa tana gama magana da shi, ta juya ta isa aji cikin sauri. Ta shiga ko huta ba ta yi ba malamin ya shigo. Karatun rabi da rabi ta fahimta, saboda tsilla-tsilla da zuciyarta take mata akan halin da Di Yusuf yake ciki da istighfari da take yi. Sai da azahar ta samu ganin su Zulaika waɗanda suka zo latti. Amarya suka haɗa baki wurin faɗa. Dariya tai wanda bai wuce leɓanta ba. Nan suka zauna suna mata tambayoyi kamar wacce ke gaban kuliya. Wasu ta amsa, wasu sai ta yi musu dariya kawai. Kin ga Amatullah, ki kwantar da hankalinki. Zan kawo miki littafan Hausa ki riƙa karantawa, saboda ki san yadda zaki tafiyar da mai gida Saifullahi. Duk takamarsa da ya ɗanɗana zumar ki dole ya soki, dole ya marmarin ki. Maman Jafar ta ce tana mai dulmiyar da Amatullah cikin duhu, dan ita bata san wani abu zuma ba. Ita san bata damu da sanin abubuwan da suka shafi wannan ba. Ita dai a bata da karanta littafan addini sun fi komai sa ta nishaɗi. Haka dai Maman Jafar ta shiga yi mata bayanai akan yadda za ta sace zuciyar angon nata. Ita kuwa Amatullah jinta kawai take, gani take soyayya tsakaninta da Saifullahi abu ne mara yiwuwa, sai dai biyayya aure. Ranar Talata ya kama ranar bikin binne mamacin. ‘Yan uwa da abokan arziki sun yi dandazo a coci, duka sanye cikin baƙaƙen kaya mazansu da matansu. Gawar mamacin kuma a ji a gaban jama'a cikin akwatin da aka ƙawata shi da furanni. An buɗe tare ne da yi wa mamaci addu'a bisa ga al'adar Kiristanci na raye-raye. Bayan an gama, minista ya ba da takaitaccen jawabi akan rayuwa da mutuwa. Haka kuma an ba kowane ɗan uwa mafi kusanci da shi damar ya jawabi akan halayyar mamacin da abin da ya bari na iyali. Tun da aka fara Di bai bar gefen mahaifiyarsa ba, wacce in banda hawaye babu abin da ke fita daga idanunta. Minista ya ba da takaitaccen lokaci ga jama'a domin miƙa ta'aziyya ga iyalan mamacin. Kafin aka ɗauki gawar zuwa makabarta suna mai cashewa yayin da kiɗa da waƙe-waƙe ke tashi. Da yake babu laifi, mamacin mai jama'a ne, na ƙasa da ma maƙota, haka aka ɗunguma zuwa makabarta. Hankalin mahaifiyar Di bai tashi ba, sai da ta ga an ɗauki akwatin an saka a cikin rami. Nan ta ƙwalla ihu tana mai kiran sunan mamacin yayin da take ƙoƙarin shiga ramin. Da kyar Di tare da taimakon ƙannen mahaifiyar tashi suka fita da ita daga makabarta. Babu laifi an cashe, an kuma ci an ƙoshi, domin kuwa gagarumin biki aka yi a rana. Idan aka ɗauke Di da mahaifiyarsa da ƙannensa biyu, babu wanda bai cashe ba.
Rana haka aka kwana ana raye-raye da ciye-ciye a family house ɗin mamacin. Bayan kwana 3, Di zaune a falo, hannunsa biyu a kuncinsa, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Idan akwai tunanin da baya so ya yi, bayan na komawar shi makaranta ne. Ba don komai ba sai don Amatullah. San baya fatan sake saka ta a ido, alhalin tana matar wani. Tsananin kishi da baƙin cikin aurenta ya fi komai damun shi a halin yanzu. Babban falo ne mai ɗauke da manya-manyan kujeru. Da yake family ɗin mamacin babu laifi suna da arziki. Bai ji shigowarta ba, ƙamshin turarenta ne baƙunci hancinsa. Dab da shi ta zauna, ƙugunta na gugan nashi. Yayin da ta ɗora hannu a kafaɗa shi tana mai faɗin, "Di, is okay na. Ka tuna sanda Daddy ya mutu. Kai ne kan gaba wajen kula da ni. You told me Daddy will not be happy if I keep crying. D, I'm not crying, Mimi." Cewar D, yayin da ya ɗago yana duban cousin ɗin tashi da ya kira Mimi. Mimi ‘yar yayar mamacin ne, ma'ana uncle ɗin D da ya mutu watanni 3 da suka wuce. Yar matashiyar budurwa ce mai kimanin shekaru 17 a duniya. Irin wannan siraren da ake danganta su da model. Masha Allah, idan kyau ne ko cikin Laraba ta shiga ba a mata kushe ba. Mima kamar ɗawisu, ga kyau, ga ado. Kusan yanayin farinta ɗaya ne da Di. Haka kuma dangantakarta da Di, dangantaka ce na shakuwa ƙwarai. Hatta mamatan biyu sun shaida wannan shakuwar. Kanta ta ɗaura akan kafaɗar Di. Cikin alhini ta ce, "It's so sad. Just 3 months fa da mutuwar Daddy. Yanzu kuma uncle, sai ka ce abin sa hannu?" Shh. Di ya katse ta ta hanyar ɗora hannu akan leɓenta. Sannan ya sa hannunsa a cikin nata ya ce, "Such is life. We lost people we love, ko da kuwa babu mutuwa. So let's just be strong and pray whoever we lost ta mutuwa ko ba ta mutuwa ba are in a better place. Okay?" Kai ta gyaɗa mishi alamar eh. Shiru ya biyo baya kafin daga bisani ta furta, "D." "Yes dear." D ya amsa mata a taƙaice. "Please ka yi wa mom magana ta bani na zo school ɗinku. Na ci JAMB fa, I want to study pharmacy." Gaban Di ya faɗi jin ta furta pharmacy, yayin da Amatullah ta sake faɗo mishi a rai. Cikin ƙoƙarin ɓoye damuwarsa ya amsa mata da, "Ke ɗin ce Mimi, kin fiye rawar kai. Shi yasa ba ta so ki nisa da ita. Well, pharmacy is a good course, plus you have the brain. But why ABU? Because you are in ABU." Ta amsa cike da shagwaba, har sai da ta sa shi ya yi murmushi. Shi kan shi ya manta rabon da ya fara'a. Mimi rigima. "We dey graduate in the next 6 months. Abi you want make I spill over? In fact, makarantar ta fita a raina. No, I want you to stay for me. Go for your masters mana." Ta faɗi cikin magiya. Ya girgiza mata kai. "A'a Mimi, zan dai yi wa mom magana ta barki ki tafi, saboda ABU is a great university. Amma I can't stay, darling. I really can't." Ya yi magana ne yayin da yake hango Amatullah cikin zuciyarsa. A ɓangaren ango kuwa, tun komawarsa Rasha yake neman hanyar da zai shaida Ayush magana auren da aka ɗaura masa a gida. Amma ya kasa, tsabar shakkarta da yake. Haushin baban Sasa ya sanya shi canza layin waya, ya kuma ƙi kiran layin gida da sabuwar lambar tashi. Zaune suke a aji, kusan minti 30 da fitan lecturer, kowa ya watse ya bar su. Idanu ta kafe shi da shi, cikin kalar zargi ta ce, "Saif, ni fa na kasa gane ka. Are you okay?" Ya yaye sosa. Da ka gan shi ka ga mara gaskiya. Yana mai ɗan murmushi ya ce, "No, babu komai fa. Tunanin wani lamari da ya samu abokina ke damuna." Ya tsinci kansa da ya mata ƙarya. "Abokinka? Wani abokin naka? Menene ya same shi?" Cewar Ayush, yayin da ta tattaro dukkanin nutsuwarta gare shi. Ya girgiza mata kai tare da cewa, "Never mind. Yanzu in tambaye ki, misali, just misali fa. A ce kawai muna zaune a ƙasar nan, kawai sai amin waya a ce mu an ɗaura min aure a gida." Kan bala'i! Ayush ta katse shi, kana ta ƙara da zama a kwance wallahi. Kut, rainin wayo ma kenan. Shi abokin naka ne wa budurwar tashi wannan rainin wayan? Cousin aka ɗaura masa hala. Ɗan rainin wayo, wallahi yana sane. Ƙarya yake wallahi. Akwai wanda ya isa ya tunkare ni da wannan rainin wayan ma? Jikin Saifullahi ya ƙara yin sanyi yayin da ya sororo yana dubanta. Cikin ransa kuwa cewa yake, "Baban Sasa, ka kwanto min kura. Ya na ga ka wani saki baki kana kallo na? I don't get you. Yanzu kamar kai, waye isa ya maka auren dole? Sai dai idan kana so kai ma." Cewar Ayush cike da tsiwa. Tana magana ne idanunta cikin nasa. Ganin dai idan ya saki allura ce za ta tono garma. Da haka ya dan so sakiya yana furta, "Ayush kenan. Allah ya sa mu dace." Ba Allah ya sa mu dace ba. An sami. Yanzu akwai wanda zai iya maka wannan auren dole? Ayush ta sake katse shi Tana masa irin kallon nan mai cike da alamar tambaya. Ayush! Ya kira sunanta da kakkausan murya. Ye, ina jin ka. Kin yarda da ni? Kai ta gyaɗa masa alamar eh. Ya riƙo hannunta kana ya ce, "Alhamdulillah. To ina so ki yarda kuma ki amince. Babu wani mahaluki a duniya nan da ya isa ya sanya tazara a tsakaninmu." Cikin jin daɗin magana ta sakar masa murmushi mai ƙayatarwa tare da faɗin, "I trust you, boo, and I love you so much." "I love you more, Ayush," cewar Saifullahi. Cikin ransa yana mai yaƙinin kare haƙƙin soyayyarsu daga dukkanin fitinar baban sasa. Sai da ya ƙara kwana 3 bayan bikin jana'iza kafin ya harama komawa Zaria. Ranar Juma'a da safe ya tashi da shiri, cikin ransa yana mai baƙin cikin komawarsa makaranta. A ɗaki ya tada mahaifiyar shi. Zaune take akan gado. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da damuwa a tattare da ita. Gabanta ya je ya durƙusa, cikin ladabi ya ce, "Mommy, wannan damuwa da nake ganin ki a ciki yana breaking heart ɗina. It makes me want to stay with you and forget going back to school." Mommy, shh. Ta katse shi tana mai dafa kansa. Kafin ta ce, "David, my son, damuwa ya zama dole. Rashin masoyi abu ne mai wuya. You will not understand. I hope you don't have to experience it in your life, son." "I have, mommy. I just lost Amatullah forever," cewar Di a cikin zuciyar shi. Amma rayuwa ba za ta tsaya ba. Life goes on. So ina baka umarnin koma makaranta, ka gama karatunka. Make sure you graduate with flying colors. Kar ka manta, kana da ƙanne that are looking up to you. Make us proud as always. Ta ƙarasa magana yayin da ƙwalla ta cika idanunta. Cikin sassanyen murya ya furta, "I will, mommy. I shall make you proud." Ni kuwa David, ya batun yarinyar nan da kake so? Ka san mutuwan nan bai bari mun yi magana ba. Kun sasanta? Yaushe za ka je Haɗeja? Gabansa ya mummunar faɗuwa. Ya so Allah ya mantar da ita, ba don komai ba, sai don gujin ɓacin ran da za ta shiga idan ta je yadda aka wulaƙanta shi, kasancewar ya so ya musulunta a sanadiyar soyayya. Ina jin ka David, ko dai da matsala ne? Ta sake tambaya cike da damuwa ganin ya yi shiru. A hankali ya furta, "Mommy, forget about that girl. She's as good as dead to me." Shiru tai tana dubansa, cikin ranta tana so ta tambayi dalilin canjin ra'ayin D. Amma kuma yanayinsa da yadda ta ji muryarsa yayin da yake maganar ya sa ta sake shawara. Sai kawai ta ce, "I understand." Ya tashi tsaye gudun kar ta sake jan maganar, yana mai furta, "Mommy, bari na wuce. Ranar Monday zaki wuce Abuja ko?" "Yes, my dear." Ita ma ɗin tashi ta yi, tare da shi suka fice tana masa nasiha. Sai da ta tabbatar ya yi wa kowa na gidan sallama kafin ta raka shi har bakin gate. Tana sa masa albarka, idanu cike da ƙwalla. Haka suka yi sallama. Duk ya ɗauki hanyar Zaria, zuciyar shi na ƙuna ƙwarai da gaske. Kamar yadda Zuwaira ta yi alƙawari, sai ga ta da littattafai cikin jaka biba. Dariya sosai Amatullah ta tana ɗaga su ɗaya bayan ɗaya. Yanzu da wanne zan ji? Su chemistry ɗin nan masu shegen can ko hadisan kanan nan? Ta ce cike da shaƙiyanci, don ita dai ba za ta ce za ta yarda da kalaman maman Jafar ba, duk da cewa ta san Bature na faɗin experience is the best teacher. Samar musu lokaci zaki saboda muhimmancinsu. Idan kuma so kike ki zama bora a gidan, shikenan, Maman Jafar ta faɗi a dake. Dariya Amatullah da Zulaika suka yi, ganin yadda take haɗe gira, dan Amatullah ta ɗauki zancenta da muhimmanci. Ni fa tsoro na ma shine, anya zai karɓe ni a matsayin mata mai daraja? Duba da yadda yake hantara ta, yake min kallon wata ƙasƙantacciyar halitta, ta faɗi cikin tausayin kanta. By the time da ya ci gasasshiyar hanta, sabuwar gashi, ai dole ya sako. Ke dai ga waɗannan littafan ki karanta, ta ce mata cikin jaddadawa. Zuwan wasu 'yan ajinsu wajen ya sa suka canza akalar hirar tasu. Na aka koma zancen karatu, tare da yi wa juna bayanin abubuwan da suka shiga duhu. Yadda Amatullah ke fargaba haɗuwa da Di, shi kuwa san baya ƙauna ganinta, ba don komai ba, sai don tsananin kishi da takaicin ganinta a matsayin matar wani. Don isar sa Hamza ya faɗa masa haɗuwarsa da Amatullah, tare da masa jajen rashinta. Ga mamakin Hamza, sai jiya ya ce idan yana son su shirya, kar ya sake masa maganar matar wani. Tun daga rana ya ja bakinsa ya shiru, don ya san halin Di, ba dai iya fushi ba. Kwance tashi asarar mai rai. Haka karatun su Amatullah ya dinga tafiya. Sosai ta dage da karatu saboda samun sakamako mai kyau. Ganin result ɗinsu na zangon farko ya fita tana da 4 bisa 5. Hakan ya sa ta dagewa don samun fiye da haka ko kuma tsayawa a daidai hakan. Karatu take ba dare ba rana, duk da so da yawa takan ɓace cikin tunanin D Yusuf da gaba ɗaya bata sake ɗaura idanunta a kan shi ba. So da yawa takan roƙi Allah da ya jibanci lamarinsa a duk inda yake.
Tunda ta dawo hutun mid semester sau ɗaya ta je gida, shi ma akan tunanin baban Sasa. Halin da ta same shi ya bata mamaki, don kuwa baban Sasa kamar ba shine koda ta kwantar ba. Ya yi kyau har da ƙibansa, hakan kuma ya bata mamaki. Mai gida, wannan kyau haka? Allah abin godiya, ta ce masa cike da farin ciki. Shi ma dariya ya mata ya ɗora da faɗin, ciwon nan har da fargaba ya ƙara kwantar da ni fa. Kallon shi ta yi, cike da alamun tambaya, shin wani fargaba kuma? Hakan ya sa shi ya ɗora da faɗin, wallahi Amatullah, tunda na fara ciwon sai nake ganin kamar ba zan ga auren ku ba. Allah latifu, sai gashi ya aminta na gani. Yanzu hankali na ya kwanta. Dariya ta shiga yi da mamakin ƙarfin hali irin nashi. Allah mun gode maka. Yanzu ina ke maka ciwo? Ta ce cikin kulawa. To yanzu dai babu inda ke ciwo. Ina shan habbatu sauda kuma yana taimakawa. A yadda nake jin jikin nan nawa, sai na ga auren ‘ya'yanku, ya ce yana dariya. Allah ya amince, ta faɗi cikin dariya. A nan take jin labarin tun bayan tafiyar Saifullahi bai sake samun shi ko a waya ba. Ba ta yi mamaki ko baƙin ciki ba, don ta san har abin da ya fi ɓata zai iya yi. Tun wannan zuwan bata sake zuwa ba. Duk da sun rabu da mahaifiyarta cikin kewar juna, amma burinta na son samun sakamako mai kyau ya danne duk wani kewar gida da take yi. Duk wani lungu da saƙo da ya san zai iya ganin Amatullah, daina zuwa yi. Hatta ajin da suka saba zama yana koya mata karatu, jiya duk duniya babu inda yake shakkar shiga kamar ajin. Wani shiga jama'a da hayaniyar aluta duka aje siye. Haka duka activities na wani cultural weeks da ake yi cikin makarantar bai yi participating ba. Tun sa Hamza na ƙoƙarin jan shi a ciki har suka haƙura suka saka mishi idanu. Zuwan Mimi post UME ne ma yasa ya ɗansa kiransa. Kwanan ta biyu kacal ta koma Kano abinta. Ana gobe za su fara jarabawa saƙon dawowar Saifullahi ya isko Amatullah daga ƙaninta Hafiz. Tsoronta ya zo bai karɓe ta a wata aba mai daraja ba. Amma littafin da take karantawa ya sa ta aminta da cewa ana auren ƙiyayya. Miji ya so matarsa bayan ya ci sadakinsa. Sannan ta yarda da duk abin da miji ke wa mata na tozartawa. Matuƙar yana kiranta makwanci, to yana son ta. Ta wannan fannin sai ta ga kawai ta gama samun Saifullahi. Dan ba za ta taɓa hana masa ba. Da wannan cikin ranta, ta aje tunanin Saifullahi, ta dukufa wajen karatu da neman sa'a jarabawa. Rana ɗaya Amatullah da Di suka kammala jarabawa. Bambancin shine Amatullah da safe ne, shi ko Di da rana. Ko da ya fito daga jarabawa shi bai tsaya wata murna da celebration da sauran ɗalibai ke yi na gama makaranta ba. Motar shi ya shiga kai tsaye na gate. Da niyyar ya koma gida, ya haɗa ya nashi ya nashi ya bar Zaria. Yana mai fatan bayan clearance da karɓar result, kar Allah ya ƙara dawo da dalilin da zai sa ya sake dawowa makaranta. Ɗan ƙaramin go-slow ya tada a bakin gate, kasancewar ababen hawa sun yawaita saboda ɗalibai da yawa a ranar suke komawa gida. Kamar an ce ya kalli gabansa, na ya hango ta a bakin gate, tana faman jan ƙaton akwati da ya fi ƙarfinta. Daga dukkan alamu, ita ma gida ta yi. Kallonta yake, yayin da ya ji wani abu yana tasowa yana tokare mai ƙirji. Sanye take cikin farin hijabi har ƙasa, ƙafafunta sanye da safa. Abinka da sha'anin shaiɗan. Gani yayi tunda yake ganinta, bata taɓa masa kyau kamar yadda ta yi a yanzu da yake kallonta ba. Amatullah, ya furta a bayyane. Ina fatan wannan shine gani na ƙarshe da zan miki a rayuwata. Ba don komai ba, sai don tazarar da ke tsakaninmu. Amma soyayya ki ta riga ta min shiga gaggawa, ta yi min illa. Motsa da motar gabansa ta yi, ya sa shi ma ya gaba da tashi motar. Ya zo daidai gabanta, daga idanun da za ta yi sai suka ido biyu. Gabanta ya mummunar faɗuwa, amma ta kasa ɗauke idanunta daga kallonsa. Di, ta tsinci leɓenta da furta sautin sunansa. Security da ke karɓar gate pass ne ya tura hannu cikin motar D ɗin domin ya karɓi pass ɗin daga hannun D. Amma ina, D bai ma san yana yi ba. Ƙarar horn da kuma yadda security ya ƙwanƙwasa motar ya sa D ya farga da barin kallonta. Cikin ba da haƙuri ya miƙa masa pass ɗin, yana mai taka motar ya fice daga makarantar ba tare da ya sake waiwaye inda Amatullah ke tsaye ba. Amatullah ko da kyar ta ƙarasa jan akwatinta zuwa gate, inda ta tadda Hafiz tare da sauran kayanta. Baƙin gilashin motar da suka zo ɗaukanta da shi ne yasa aka hana su shigowa. Gabanta bai daina faɗuwa ba ta isa gida. Ganin Di da tai ba ƙaramin fama mata gyamban ta yi ba. Haka ta makale a ɗakinsa ba tare da ta fito ba, don gaba ɗaya ta rasa gane kanta. Ko ɗakin baban Sasa ta kasa shiga, haka ɗakin Hajiya. Iyaka waɗanda ta ci karo da su kafin ta shiga su ne suka san dawowarta. A nan tsakar gida Hajiya ta tsinci labarin dawowarta. Duk da ba lale da dawowarta ta yi ba, sai ta ji zuciyarta na mata ƙuna a kan rashin shigowarta ta gaishe ta. Angon Amatullah kuwa, wato Saifullahi, Bai so dawowa Najeriya ba, duk da kuwa ya kammala karatun shi, sakamako kawai yake tsimayi. Amma Ayush ta takura lalle su dawo, a yi magana aurensa a wuce wajen. Ga har yanzu ya kasa buɗar baki ya faɗa mata halin da ake ciki na game da auren shi da Amatullah. Ya so ya hure mata kunne su zaman sa a can, su nemi aikin yi, ko da kuwa na shekara guda ne. Amma Ayush ta yi ƙememe ta ƙi, ya ta aure take so, idan kuma auren nata ne ba zai yi ba, sai ya faɗa mata. Akan wannan batu suka dawo gida, inda Saifullahi ke cikin halin ha'ula'i. Bayan sallar isha Saifullahi ya shigo ɗakin mahaifiyar tasa. So yake nemi shawararta akan yadda zai faɗa ma Ayush ba tare da ya rasa ta ba. Sanin da idan dai ta wannan fannin ne, hajiyarsa ba ta da part 2. Ka haɗu da yarinyar nan ne? Ta tambaye shi. Yanayin kallon da ya mata cikin rashin fahimta ya sa ta ƙara da faɗin Amatullah fa, ta ce tana kallonsa. Tsoro take kar ya zo ya faɗa tarkon son yarinya. Dan ta san kwana 7 baban Sasa da baba Anas suka ɗauka, suna addu'ar gina soyayya tsakanin waɗanda ke samun saɓanin. Sannan ta yarda da ƙarfin addu'ar, dan tana yi a duk lokacin da suka samu saɓani da mai gidanta. Ni wallahi gaba ɗaya ma na manta da wata halitta haka. Ni yanzu mafita na zo ki sama min. Ayush, ba na so na rasa ta hajiya. Ya ƙarasa yana cewa. Shiru tai tana tunani kafin ta samu mafitar. Da farin ciki ya bar ɗakin tare da niyyar ɗaukar hanyar Kano washe gari. Tabɗija. Wannan shine ana wata ga wata. Anya di Yusuf da Amatullah Arabu kuwa? Hankalin Saifullahi na kan Ayush. Nan kuma iyayen shi sun masa addu'a daidaito tsakanin shi da matar shi, wanda mahaifiyar shi tana da yaƙinin addu'an nan ta ci. Shin addu'ar ta ci? Wace mafita ce wannan hajiya ta samo mishi? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.